Bani in baki kashi na biyu.
Ki yi haƙuri ki yafe min, duk da na san laifina ba wanda za a yafe shi ba ne da sauri, kasancewa ta na mutum da ya raba ki da budurcinki kuma ba ta hanyar aure ba. Wallahi na kasa controlling kaina ne, wanda ban san me ya same ni ba. Ki yi haƙuri ki yafe min. A shirye nake ne miki komi don saka ki farin ciki, kuma in har za ki amince, wallahi a shirye nake da na aure ki, cewar shi a marairaice yana kallon ta. Ina ga fa wannan holy water ba iya Hajiya babbar sa ya taɓa ba, har da setin kansa. In ba haka ba, a ina ya taɓa kwanciya da ni bare har ai batun kawar min da budurci, bayan budurci na tun ina gida kan in zo Lagos Jabiru mai indomi ya ƙwaƙule ni ya bani indomi, cewar Abasu Kala a zuciyarta. A fili kuwa gyara yanayinta ta yi don ta yi amfani da damarta da kyau, ta ce a marairaice, za ka iya komi ka ce, ko da koman na nufin ina so ka sa min miliyan 50 account ɗina yanzu? Ta tambaye shi tana kallon shi. Jikinsa na ɓari ya zaro wayarsa da ke cikin aljihunsa tun jiya, yana faɗin, zan sa miki 100 million domin budurci abu ne da ba a siyan shi kuma za a dawo da shi ba. Faɗa min account ɗin, cewar sa yana shiga message ɗin wayarsa. Karanta mishi account ɗin ta ya rubuta ya tura ma manajan bankinsa. Yana tura ya kira shi, bayan sun gaisa ya ce, ka sa miliyan 100 a wannan account ɗin yanzu. Yana gama wayar ya kashe wayar ya sa a aljihu ya ci gaba da bata haƙuri. Jin sauka alert ɗin, da sauri ta ɗauki wayarta ta duba, miliyan 100 ce kwance cikin account ɗinta tana hutawa. Wata ƙara ta saki ta yi baya za ta faɗi, aiko a gigice ya kanta ya kamo ta yana mata sannu, zaton shi wajen ne ke mata zafi na fyaɗen da ya mata. Ita ko kuɗin suka firgita ta, dan bata taɓa zaton akwai mai kuɗin da zai iya bata wannan kuɗin a lokaci ɗaya ba. Ai na ma samu kawai sai ta fashe mishi da kuka tana faɗin, amma dai ka san ka cutar da rayuwata, abin da na yi shekara da shekaru ina tattalawa mijina, kai gashi a dare ɗaya ka raba ni da shi, ta faɗi cikin kukan da ya ƙara karya zuciyar Imam.
Na sani, ki yi haƙuri, wallahi in har kin amince nan da watanni 3 ma ni zan aure ki. Wallahi zan kula da ke fiye da yadda zan kula da kaina. Kar ki ji kin tsane ni, wallahi tunda abin nan ya faru a rayuwata na ji ba wacce nake so sai ke. Please ki amince da ni, cewar Imam hawaye na biyowa idanunsa na tausayinta. Wanka zan yi yanzu, cewar Abasu Kala tana yin ƙasa da kanta wai ita a dole tana jin kunya. Jiki na ɓari ya miƙe sannan ya miƙar da ita ya raka ta har ƙofar bayi tana rufe jikinta da bargo. Ya buɗe mata ta shiga, ya dube ta a sanye ce, ki daure ki gasa kanki da kyau please, zai taimake ki, kin ji? Ki rage jin zafi, zai taimake ki gurin rage jin zafi, cewar Imam kamar zai yi kuka saboda tausayinta. Kullo mata ƙofa ya tsaya bakin ƙofar yana jiranta. Ita ko Jumana baccin kirki ba ta yi ba saboda baƙin cikin abin da ya same ta. Tabbas ta san in ta bari mutumin ya faɗa Abasu Kala ya kwanta da ita ta shiga uku. Haɗa kayanta ta yi a Ghana Must Go ta fice a gidan da sanyin safiya tana kuka, don ta san yanzu kuma tata ta ƙare, ba ta da wani sauran amfani. Ko da ta isa titi ko ganin gabanta ba ta yi, sai ji ta yi mota ta yi sama da ita ta faɗi ƙasa. A gigice wanda ya buge ta ya fito ya kanta da 'yan tsirarrun mutanen da ke gefen titi. Tuni ta suma, ɗaukanta suka yi suka saka ta a mota zuwa asibiti. Suna kan hanya ne ya kira namban yayansa don ya faɗa masa abin da ya same shi. Imam na tsaye na jiran fitowar Abasu Kala wayar shi ta yi ƙara, ko da ya duba ƙaninsa ne Zaid. Da sauri ya ɗaga kiran don ya san sun yi da shi za su haɗu yau da safe a kamfani. Zaid, ka iso ne? Cewar Imam. Ya wallahi tsautsayi ne ya same ni, yanzu haka a hanyata na buge wata yarinya Bafulatana da mota. Please ka zo, tsoro nake ji, mu tafi asibiti, cewar Zaid a tsorace dan gani yake kamar mutuwa za ta yi. Oh Zaid, na hana ka gudu a mota. Amma fa nan ba Abuja ba ne, cewar Imam a ruɗe. Wallahi ya ba gudu nake ba, ita ce kawai ba ta duba hanya ta shigo min, cewar Zaid. Ka natsu, ba abin da zai faru, ga nan zuwa yanzu, cewar Imam cikin kulawa. Kashe waya ya sakamakon fitowar Abasu Kala daga bayi tana ɗingisa ƙafa yana mata sannu. Kan kujera ta zauna kanta a ƙasa, ya ce cikin kulawa, ƙanina ya samu accident yanzu a hanya, ya buge wata yarinya, za ni in gani. Ki kula min da kanki, anjima zan dawo. Zan taho miki da magunguna. Kina buƙatar wani abu bayan wannan? Cewar Imam cikin kulawa. A sanye Abasu Kala ta ce, ba na buƙatar komai, sai ka dawo ɗin. To ki kula min da kanki, cewar Imam game da miƙewa ya fice ba don ya so rabuwa da ita ba a halin da take ciki. Ba su tashi taron ba sai ƙarfe 3 na yamma. Suna fitowa Zaid ya ce, ya asibiti za mu wuce ko? Kai ka je asibiti yanzu, duk yanda ake ciki ma yi waya da kai, ni ma zan je wata dubiya ne yanzu. Zuwa dare zan zo, cewar Imam. To yaya, sai ka dawo, cewar Zaid. Daga haka ya koma Ya shiga motarsa ya ja ya bar gurin. Shopping mall ya biya ya siyan mata kayan ƙwalama da maƙulashe, sannan ya biya ta pharmacy ya siyo mata magunguna, inda ya nuna musu amarya ce, painkiller za su bata. Sannan ya biya ta gidan shi, ya yi wanka, ya sauya kaya, nufi gidan nasu.
Ga mamakinsa maza da mata ne fal a gidan, ana ta wasannin banza, wasu na tattaɓa junansu. Bai sani ba tana cikinsu ake chapter. Hango shigowarsa da ta yi, ta ruga da gudu ɗaki ta haye gado, ita ga mara lafiya. Wucewa mutanen ya suna bin sa da kallo har ya shige ɗakin yana ƙyamar mutanen. Kwance ya hange ta akan gado, da sauri ya ƙarasa kusa da ita. Hannu ya sa ya dafa goshinta, ba zafi. "Sorry my dear, ya jikinki? Ki yi haƙuri na barki waiting. Wallahi meeting ɗin ne ya tsayi shi yasa. Hope dai da sauƙi," cewar Imam cikin kula. "Da sauƙi, cinyoyina ne dai basu daina ciwo ba," cewar Abasu Kala. "Ki yi haƙuri, ni na ja miki, ki yafe min. Ga magunguna ki sha. Ina fatan kin ci abinci," ya faɗi yana kallon ta. "Bakina ba appetite. Na kasa ci," cewar Abasu Kala a maraice. "Okay, sorry. To me zaki ci in je in kawo miki?" cewar Imam cikin kulawa. "In ba damuwa mu je tare mana in ci. Sai dai ko in baka son a ganka da irin mu," ta faɗi, "sai ka kawo min ɗin," cewar Abasu Kala. "Please, bana son ki ƙara faɗin haka." "Kusuwa, ai ni ne mai bada shaidar ke wace ce. Bana buƙatar wani ya faɗa min. Taso mu je ki samu ki ci abinci," cewar Imam. Aiko sakowa ta yi a gado, ta sa takalmi, ta yafa gyale suka fice yana riƙe da ledar sai da ya mata. Da kanshi ya buɗe mata ƙofa ta shiga, sannan ya kulle ya zagaya shi ma ya shiga ya ja suka bar gurin. Gidan abinci mai rai da lafiya ya kai ta, ta ci abinci a gun, ya bata magani, ta fakaici idon shi ta wurgar a ƙasa ta sha ruwa. Suna dawowa a mota ya dube ta fuskarsa da tausayi ce, "Sunan ki fa?" Zainab, ta bashi amsa. "Wancan gidan da na ga maza da mata a ciki, waye da waye, meye alaƙar ki da mutanen gidan?" cewar Imam yana kallon ta. Maraicewa ta ce, "Haya muke a ciki ni da su, saboda bani da halin kamawa ni ɗaya.
Ni marainiya ce, na zo Lagos neman aikin yi ne, sati na 2 da zuwa jiya. Shine aka ce sai ina irin shigar da ka ganni da ita ne zan samu a ɗauke ni aiki. Mota kuma wani kamfani ne suka bani hayarta a yini 10,000 ne, shine na karɓo ta lallace min a kan hanyata ta zuwa kai musu, cewar Zee hawaye na biyowa idanunta kamar gaske. Imam sosai ya gamsu da bayaninta kuma tausayinta ya kama shi. Duban ta yayi da sexy eyes ɗinsa ya ce, "Kina so na? Za mu yi aure kamar yadda na roƙe ki ɗazu da safe?" Ya tambaya yana kallon ta. "Amma mutane ai za su kawo ma munafunci cewa ni karuwa ce tunda sun ga inda nake rayuwa," cewar Zee a sanyaye kamar gaske. "Ni ne mai ba ma duniya labarin ko ke wace ce. So wa kike tunani a duniya zai zo ya ce min ke karuwa ce in yadda? Don haka ki bar wannan magana, ba na son ta, kawai ki bani amsar tambaya in kin amince, cewar Imam. "Na amince, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi," cewar Abasu Kala tana rufe fuskarta alamun wai ta ji kunya. Murmushin jin daɗi dan sosai kunyarta ta burge shi. "Gaskiya ba zan mai da ke gidanku ba. Ina da gida a nan garin. Zan kai ki can ki zauna. Ba abin da babu a can, ni mutumin Kano ne mazaunin Abuja. Mu 'yan kasuwa ne. Lagos ma na zo na buɗe wani sabon kamfani. Na yi dare ya sa na sauka a hotel. Da safe ne za mu yi meeting a kamfanin. So nan ya fi min sauƙin zuwa aka ce na kama gida. So nan ya fi min saurin zuwa akan a ce na koma gida. Sabida kar in yi latti ya sa na sauka hotel, cewar Imam yana kallon kyakkyawar fuskarta. Murmushi ta ce, "Allah ya taimaka." "Amin my dear. Kin amince na kai ki gidanku ki kwaso kayanki in kai ki gidan nawa?" "Na amince," ta faɗi tana wasa da hannunta. Juya motar ya suka je gidanta ta shiga ta haɗo kayanta. Karuwan cikin gidan suka kwaso mata zuwa mota, ta shiga mota tana ɗaga musu hannu suka wuce. Abasu Kala ta yi mamakin haɗuwar gidan nashi don aljannar duniya ce gidan. Gidan sama ne mai ɗakuna huɗu, ƙasa biyu, sama kowanne ɗaki da ƙayataccen falo, sai kicin shi ma akwai ƙarami a sama akwai babba a ƙasa. "Nan shi ne gidana, ki zauna a sama, zan zauna a ƙasa. Jibi zan wuce Abuja, zan je wa iyayena da maganar ki, insha Allahu suna da fahimta, aurenmu ba zai jima ba. Ko ba za ki takura da zaman ki a nan ba," cewar Imam yana kallon ta. "Ba takura insha Allahu. Kuma na gode sosai," cewar Abasu Kala. "Zan ɗan yi nesa da ke saboda gudun kar abin da ya faru a farko ya sake faruwa da ke. Akwai mai girki da mai gyaran gida da mai gadi. Duka mazaje ne, amma in aka yi aure zan canza su zuwa mata. Yanzu zan bar su don na san ke mai kamun kai ce. Nan da wata 3 za a yi auren mu insha Allah." "Wata 3? Me yasa sai wata 3?" cewar Abasu Kala tana kallon sa. Murmushi ya ce, "Saboda istibra'i mana. Ko kin mance?" cewar Imam. Ƙasa ta yi da kanta tana sosa ƙiya ta ce, "Oh, haka ne, na mance," ta faɗi a kunyace. "Tashi ki je ki samu ki huta, zan je gurin ƙanina da ya samu accident ɗin nan in ga ya mai jikin take, zan dawo zuwa dare.
Mai girki na nan, zaki iya zaɓar abin da kike son ci ya dafa miki, cewar Imam. To a dawo lafiya, Allah ya tsare, cewar Abasikala. Wayar shi ya miƙa mata ya ce samun namban ki, cewar Imam. Amsa ta ta sa masa namban, ya kira ta, ita ma ta samu namban shi. Sannan ya mata sallama ya tafi, ita kuma ta miƙe ta haye sama da kayanta tana ganin abin da ke faruwa kamar a mafarki.